الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda mutane suke ta buƙata a yi musu bidiyo na alwala, yanda muka yi bayanin alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma cewa duk wanda ba irin na manzon Allah ya yi ba, ba shi da sallah, kamar yanda za mu yi ta gani a cikin karatuttukanmu. Kuma wannan karatu Allah ya sa dai a littafanmu na sunna karatuttukan suke cewa shafan ƙafa ake yi. Wasu ne suka ce a wankewa za a yi, wasu suka ce a haɗa duka biyu, wasu suka ce ka zaɓa. A sunnan ne duka ake wannan fa. To sai kuma ya zamanto manyan malamai da littafai sun ce shafa za a yi. Mun karanta Alfahru Razi ai ko ranan nan, shafa. To amma tun da maganan shafa ya zama an rabu biyu a sunna, sannan kuma Ahlul Baiti gaba ɗaya shafa suke yi. To ko Ahlus sunna ne kai, kaga nan dai baka da hujja kuma, saboda malaman da suka ce shafa za a yi su ma malaman sunnan ne. To kuma sai zamanto nasun shi ya dace da na Ahlul Baiti, sai ka ce ba za ka bi wannan malaman sunna da ya dace da na gidan annabi ba, sai na malaman sunnan da ya saba ma da gidan annabi. Ai kaga kenan kayi ganganci. To wannan shi yasa mutane da yawa suna ta neman a yi musu bayani a aikace. Na farko ga ruwa a buta. Idan mutum zai alwala, zai fara da bismillahirrahmanirrahim bayan niyya. Dama ai innamal a'malu binniyati. Mutum ya riga ya yi niyya, niyya kuma a zuciya ne, ka yi niyyan alwala ne. To an yarda ka wanke hannu in ka so, musamman in za ka yi alwala ne da wani ƙwarya buɗaɗɗe, an gane ko? To an yarda ka karkatar ka wanke hannunka in hannunka akwai datti. In hannunka babu datti, ko ka saka a ciki babu damuwa, sai ka ci gaba da alwalanka. To sannan kuma idan ka fara, kana iya kurkuren baki, an gane ko? Baka shiga cikin alwala sosai ko ba, kana iya wanke hannu ka kurkure baki kamar haka, yanda dai muka aka saba ake yi. Kana iya ka kurkure baki, kana iya wannan, kana iya wannan duka, an gane? To amma alwala, kamar yadda za mu yi ta gani a karatuttuka, yanda manzon Allah yake alwala, amma kuma manzon Allah ya nuna in kai wanda na yin nan kafin ka yi alwalan babu laifi. Amma alwalan manzon Allah ko da yaushe za a yi magana za ka ji an ce marratan marratan, marratan marratan, amma kuma ya yarda ka yi shi ko sau biyu ko kuma ka fara irin wannan, amma ba lallai ba ne. In dai ka yi haka dai bai ɓata maka alwala ba, ba lallai ba ne. Amma alwala shine yanda annabi ya yi kuma yanda Ƙur'ani ya saukar. To bayan ka yi niyya, in ka ɗebo ruwa, akwai riwaya da ke cewa in ka tashi bacci ne, ko saboda bacci ya wasuke a idanunka, in ka ɗebo ruwan haka, ana so ka yi haka don ya wasikar da bacci. Amma ordinarily dai ga yanda za a yi under normal circumstance, in ka ɗebo ruwan haka sai ka sa a nan, nan farkon gashi haka, sai ka jawo shi zuwa ƙasa. Ka lura da wannan yatsa da wannan, inda wannan yatsu guda biyu suka rufe shi ne inda ya zama wajibi ka wanke haka. An gane wannan dogon yatsa da Da babban yatsa ka jawo shi zuwa ƙasa haka, zuwa haɓa, ka wanke fiska. To amma idan ka ɗebi ruwa ka yi haka, sai ka yi haka, ka wanke su gefe-gefe haka, ka yi haka, ka yi haka, babu laifi. An gane? Don ka wanwanke su gefe-gefe, ka wanke sosai, babu laifi. An fahimta? Kuma idan akwai wani abu a fiskanka ko datti kana so ka wanke shi, kana da dama idan ka zo ka fara wanke fiskan na wanke datti, sannan ka yi niyyan alwala. To da ka yi niyyan nan fa, so ɗaya ne haka, haka. An gane ko? To amma kana iya haka, babu laifi. An fahimta? To sannan in ka ɗebo ruwa haka, ka gama da fiska, to sai ka zo hannu. To daga nan ake ɗaukawa, daga nan haka. Shi namiji an fi so ya fara, mustahabbi ne, ba dole ba. Mace da namiji na iya yi ko duk yanda suka ga dama, amma an fi so namiji ya faro daga bayan hannu, mace kuma ta faro daga cikin hannu. Amma tunda ni namiji ne ko? To, da ka yi haka, sai ka yi haka, ka yi haka. An yarda ka dawo ka yi haka. An gane? To sannan in ka yi haka ma, ka yi haka, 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 ka wanke, ka wanke sosai, haka, babu laifi. An gane ko?
Na'am.
Kana iya yin shi ka wanke ko'ina, amma in ka yi haka ɗin, ka juya haka, shikenan. Ka yi haka. Sorry, ba ɗaukowa daga nan zuwa nan. In ka zuba ruwan, wasu ma da hagu haka suke ɗiba ruwa, za ku gani a hadisai, in suka zuba sai a cuɗa zuwa ƙasa. Sannan haka, shikenan. Don ka ɗobo haka. Shikenan. To, in aka wanke wannan hannu, aka wanke wannan, to ba a taɓa ruwa kuma. Wannan danshin ruwa da ya rage a hannunka, shine za ka yi shafan kai. To, shafan kan in yatsu uku suka yi ya wadatar. Haka, in yatsu uku sun ya wadatar. An gane ko? To, amma in kai haka daga nan, ba dole ka je ƙeya ba. In dai ka ɗauko daga nan, sai ka shafo haka zuwa nan. Kar ka gangaro zuwa nan. Haka. Ya wadatar. To sannan sai ka ɗauki nan naka, sai ka ɗora a nan. An gane? Sai ka yi haka. Kun gani zuwa nan idon sawu ko? Ilal ku'aini. Wannan shine ku'i ko? To in ka shafo shi haka, shikenan ya yi zuwa nan. Ko? Amma ka ba mutum ruwa ya wanke ƙafa, kaga bai iya tsayawa nan. Sai wannan ma haka, ka shafo shi haka, shikenan. Ka gama alwala irin na Annabi. To, amma kuma in ka zo alwalan, sai ka yi haka. Kana iya maimaita kuma na biyu. An gane? Amma ka ƙara na uku, alwalanka ya ɓaci, baka da lada. An fahimta? To, haka hannu kana iya yi sau biyu, kana iya yi sau biyu. An gane? To, amma abin da ya rage a hannunka sai ka shafa kai, ka shafa ƙafa, ka shafa ƙafa kamar yadda muka yi ɗazu. An fahimta? Wannan karatu mun gaya muku a cikin littafanmu duka yake, ko? Akwai, ya zo a cikin Mustadrak ala Sahihaini. Kuma kun ga karatu a Mustadrak ala Sahihaini, ana nufin ya kamata Buhari da Muslim su ruwaito shi, ma'anan shi kenan Sahihaini.
An gane, Sahih Buhari da Sahih Muslim. Mustadraku ala Sahihaini shi ke riskar da hadisin da suka bari kuma ya kamata su kawo, saboda ya ruwaito hadisan ne akan sharaɗin Buhari da Muslim. Ma'ana, ya kamata a ce Buhari ya ruwaito hadisin saboda ya cika sharaɗin Buhari. Ya kamata Muslim ya ruwaito kuma don ya cika sharaɗin Muslim. To ko ba su kawo shi ba, shi sai ya kawo shi. To daidai yake da kace Buhari da Muslim sun ruwaito shi, don akan sharaɗin su aka ruwaito shi. An fahimta? Kamar yadda za mu gani a cikin Mustadraku ala Sahihaini na Alhakimu Naisaburi. Me ya ja karatu ma mu ji?
قال أنس: صدق الله وكذب الحجاج.
Yawa, shi Hajjaju ya ba da fatawa ne cewa in ka zo alwala za ka wanke kafa, saboda kafanka na taka abubuwa, ka wanke ƙasan kafa, ka wanke saman kafa. Sai Anas ibn Maliki ya ce sadaƙallahu wa kadhabal Hajjaju, ya ce Allah ya yi gaskiya kuma Hajjaju ya yi ƙarya. Ya ce saboda ƙala Allahu ta'ala:
وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم.
Ya ce saboda abin da Allah mai girma da ɗaukaka gaya mana Ƙur'ani shine ku shafa kanku, ku shafa ƙafanku, bai ce a wanke ƙafa ba. Anas na challenging Hajjaj. To kun ga dai duk karatun na sunnan ne, an fahimta?
Na'am.
To shi kuma Anas shafa kuma mun gani a cikin abin nan ai Alfaharu Razi.
Na'am.
Su Anas ibn Malik ne, su waye, duk sun ce shafan kafa ake yi. To a taƙaice dai wannan shine demonstration din. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.